Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai wanda ya jagoranci kawo muku wannan labari, Abban Dausayi. To zo mana ki zauna a nan amarya, kike tsaye kin kasa sukuni ko? Gabana ya yi mummunan faɗuwa, na ce a raina wannan tsohon me yake nufi? Na zo na zauna a kusa da shi ko me? Na yi maza na juya can daga gefe na kai zaune a ƙasa tare da dukar da kaina ƙasa ina wasa da ‘yan yatsun hannuna cikin ɗan lanƙwasa su. Zuba min ido ya inda nake a zaune yana kallo na kafin ya buɗe baki ya ce, Rahama, yau ga ki Allah ya kawo ki gidana cikin iyalina a matsayinki na matata. Ya ce don haka ina son ki kasance yarinya mai ladabi da biyayya ga waɗanda kika sama a gidan. Idan kin yi min haka kin yi wa kanki da ni ma adalcin rayuwa. Dan ba zan taɓa jin daɗi ba a rayuwa idan har wani rashin mutunci ya fito daga gare ki a zamanki na gidan nan. Idan kin yi haka kin min komai a rayuwata wanda hakan zai sa ki ji daɗin zama da ni. Ba ma ni kaɗai ba har ma kowa da za ki sama a gidan. Na ce insha Allahu za ka same ni kamar yadda kake tsammani a rayuwata. Ya ce to Allah ya maki albarka. Allah ya yi miki albarka. Ya tashi ya miƙe tare da nufar gadon da ya sha shimfiɗa yana cewa ki dai yi haƙuri da yanayina har na ɗan wani lokaci amarya. Daga haka na ji yana bismillah ya bi lafiyar gadon ya kwanta tare da mimmiƙewa a sama yana sauke ajiyar zuciya. Sai yake cewa idan kin gama za ki kwanta sai ki rufo mana ƙofar ɗakin daga ciki kin ji? Na yi maza na ce mishi to. Ba a ɗauki lokaci ba ina daga inda nake zaune na ji ya fara munshari alamar bacci ya ɗauke shi kenan. A hankali na miƙe na nufi ƙofar na rufe komai kamar yadda ya umarce ni da na yi idan zan kwanta. Na koma ƙasa na kwanta ban daɗe ba sai barci. Dama jikina da gajiyar jigilar da na sha na jama'a a tare da ni. Ba ni na farka ba sai asuba ana kiraye-kirayen sallah na ji motsin shi. Hakan ya sa na farka tare da miƙewa zaune zumbur. Ya ce a ƙasa kika kwanta amarya? Ya ɗauki buta zuwa banɗakin da aka yi min a kusa da ɗakina ba sai na shiga na taron gidan ba. Sai bayan ya fito ne na shiga na yi tsarki na ɗauro alwala na shiga ɗakin. Bayan na yi sallah ban kwanta ba tunda na saba a gida bana kwanciya sai aikin gida. Idan na tashi na gyara gadon da ya kwanta. Inda na tashi na gyara gadon da ya kwanta tare da sharo ɗakin har zuwa ƙofata. Inda aka kewaye min shi na gyara ko'ina tsaf. Na fita zuwa tsakar gidan duk girman shi sai da na share shi kafin gari ya ƙarasa wayewa. Na haɗa kayan wanke-wanken da na gani birjik ko'ina na gidan. Na fara wankewa. Sai lokacin matan gidan da yaransu ke fitowa daga barci duk wacce ta gani sai ta tsaya tana mamakin hakan. Ina gaishe su ɗaya bayan ɗaya suna shigewa ɗakunan su da yaransu. Ina gamawa na juya zuwa ɗakina na ɗebi ruwa na shiga na watsa na saka wani lace mai laushi da shi cikin kayan da anty ta aiko min da shi. Duk da ban san kuɗin shi ba na san mai tsada ne ƙwarai. Ga ɗinkin ya yi matuƙar karɓar jikina kamar an auna ni kafin a ɗinka min shi. Can na fara jin hayaniyar matan gidan suna fitowa tsakar gida ɗaya bayan ɗaya. Haka ya sa na gane cewa sun tashi kenan. Na yafa gyale a kaina na fito na fara zuwa sashin mama tana ƙoƙarin fitowa daga ɗakinta. Tana gani na ta yi murmushi take cewa a'a amarya ba ki huta ba. Ga ki da gajiya kika fito kika wannan aikin haka. Hutun me za ta yi bayan dama an saba da komai tun a waje? Muryar Sabuwa ce da ke bayan mu hannunta riƙe da wani ƙaramin roba kore. Na durƙusa na gaida mama da ina kwana mama ta ce lafiya ƙalau Rahama, yaya dare, yaya angon naki? Sabuwa ta ƙara cewa dare kan ai kin ga inda Sabuwa ta ƙara cewa dare kan ai kin ga inda alamar shi ya nuna ba a wahala ba don an san komai. Haba Sabuwa, wai me yake kawo wannan magana haka a wannan ƙaramar yarinyar kuma? Wannan ai ba sa'arinki ba ce, me ta sani akan zancen ki da kike yi ne? Yanzu sai muryar mai gidan muka ji. Sai muryar mai gidan muka ji daga bayan mu lokacin ina durƙushe a gaban mama yana cewa Sabuwa ki kiyaye ni wallahi a gidan nan don zan iya saɓa maki akan yarinyar nan a gidan nan fiye da tsammanin ki. Idan ba hauka ba irin naki yanzu wannan yarinyar za ki tsiye a gaban ki kina faɗa mata wannan maganar haka? Ina yarinyar take? Ta shige ɗaki ta kwana da kai ta fito?
Ƙeme-ƙeme da ita har kake kiranta yarinya? Yarinya kan na bayan uwarta ai, wacce bata san shigewa ɗaki da namiji ta kwana ba, kuma ta tashi lafiya kar masu sai haka. Ganin ɗayar matar tana cewa kai haba tunda wannan farar safiyar haka za a tusa mana wani fitina a gida, za a tisa mana wata fitinar a gida. Na miƙe daga gurin mama na nufe ta tare da durƙusawa har ƙasa na ce ina kwana mama. Ta ce a'a amarya ni ba mamanki ba ce ba za ki iya kira na da yaya ko maman Aisha. Na yi murmushi na ƙara gaishe ta ta amsa fuskar ta ba yabo ba fallasa. Ba yabo ba fallasa tare da cewa yaya daren amarya ya angon naki ko da yake gashi na gan shi ya samu lafiya ai a gabanmu. Inda sabuwar take na nufa ita ma na gaida ta a cikin ladabi sai cewa dai ke tashi da kini bibinki idan ban kwana ba za ki gani ne nan. Ya ce ka ji ba ke abin da baki taɓa yi wa ‘'yan uwanki an maki. Ke abin da baki taɓa yi wa ‘'yan uwanki ba an maki kuma kina jin haushi yanzu. Ni dai ina ganin sun rikice na juya zuwa ɗakina ban tsaya sauraron su ba. Sai zuwa can na ji ya shigo ɗakin shi ma dai gaida shi na yi tare da yi masa yaya jikin ya ce jiki da sauƙi sosai. Zuwa can na ji an yi sallama ya amsa wata budurwa ce daga cikin yaran shi ɗauke da kwanon kunu da ƙosai. Take cewa baba ga abin karyawa in ji mama a kawo muku. Ya ce ki ce ana gaida ita da aiki ko? Ko inda nake bata kalla ba ta fita daga ɗakin har ta kai ƙofa na ji ya kira ta. Ya ce Suwaiba kun gaisa ne da sabuwar ummar taki? Ta ce baba ai ban ganta ba ne. Ta ba shi amsa murmushi dai ta ce ina kwana? Na ce mun tashi lafiya ya gida? Bata tsaya ba ta bar ɗakin ya ce taso ki ɗibi kunun da ƙosan mai isar ki ki sha. Na ce sai zuwa anjima bana karyawa da safe haka ai. Ya ce to kun ji ku ko 'yan boko ne. Da na ji alamar suna aiki na fito na samu ashe kowa ce ta fito tana aikin sana'ar ta da take yi a gida. Na kama wa mama dama kokon da take yi za a fitar mata da shi nan nan da nan muka gama. Sai mai bi mata da ke dafa shinkafa da wake ita ma na karɓi wake shinkafar na wanke mata tas na zuba tare da gyara wutar da icen ya janye. Na hura wutar sai gashi ya kama. Ban koma ɗaki ba sai da na kwashe mata shi a kwano na gyara yadda za a fice da shi na koma ɗakina. Na samu mai gidan ya shirya zai fita ya ce ina kika shige ne amarya? Na ce ina gurin da ake aiki ne. Ya ce to ni zan fita sai na dawo. Zan ɗan leƙa waje na gani ko akwai abin da zan iya yi a can na neman kuɗi. Kin san angon naki ɗan nema ne ba mai zaman gida ba ne ba. Na durƙusa na ce Allah ya sa a dace Allah ya ba da nasara a dawo lafiya baba. Ya ce kai ni fa wannan baban ba son jin shi nake a bakinki ba. Ba dai za a canza min suna ba ko? Ko Alhaji na a kira ni da ya fi min alheri. Na ce to Alhaji Allah ya ba da sa'a ya sa a fita a nasara. Ya ce amin 'yar amarya. 'Yar amarya ta yaushe rabon da na ji an min fatan alheri haka a rayuwata. Nan ya sa kai ya fice. Na gyara ɗakin na ɗan zauna sai barci ya kwashe ni a gurin mai nauyi ban sani ba. Muryar 'yan gidanmu ne da suka shigo ganin yaya na kwana ya tayar da ni daga barci. Na miƙe zumbur ina musu sannu da zuwa idanunsu fes a kaina. Suna kallo na ban san me suke son fahimta ba daga gare ni. Na gaida su ɗaya bayan ɗaya tare da tambayar sauran mutanen gida. Da yake iya 'yan uwan inna ne sai kaɗan daga dangin babana sai cewa suka yi kowa lafiya sai mamanku ce dai ta saka mana hauka. Wai sai babanku ya faɗa mata inda ya samo kuɗin da ya miki hidima haka. Na fita kunya. Duk rantsuwar da ya mata ba yarda da shi ta yi ba. Wai idan ba shi ba mijinki ne ya ba da kuɗin aka ɓoye mata. Na ce cikin murmushi tare da zama kan makaran kujera. Mama yaushe za ta bar wannan halin nata ne na hassada da baƙin ciki? Ita da ta ce da a tabar za a kawo ni yanzu da ta ga saɓanin haka shine kuma ta tayar da hankalinta. Rabu da mahaukaciya wacce ba ta son a zauna lafiya. In ji ƙanwar babata ta faɗa hakan. To yaya kuka kwashe da matan gidan naku yau da safe da fatan babu wani matsala dai ko daga gurin nasu? Na yi ɗan murmushi na ce babu komai mama ba tare da na faɗa musu abin da ya faru da safe a kaina ba a gidan. Sai ɗayar mamar tawa ta ce ai ina ganin idan dai ta iya bin su za ta samu sauƙi ga biyun matan. Wannan dai da take bi wace matsala nake gani. Sai yaran su kuma don na ga yaran a tsaye suke su ma.
Nan dai suka ci gaba da yi min nasihohi na ina zaune. Nan dai suka ci gaba da yi min nasihohi na in zauna da zuciya ɗaya da kowa na ba su girmansu, tunda duk sun haife ni baki ɗayansu. Haka rayuwar zaman sabon guri na ya kasance min a gidan mijina kuma babana, uwayen gidana da suka yi jika da ni. Manyan yaran shi ma maza ko matansu sun kusa haihuwata, don haka mazan nake kiransu da yaya, matansu da anty. Haka ya jawo min sauƙin zama a gidan don sun kula ban zo musu da fitsara ba ko kaɗan. Bana kuma ƙyashin taya mutum aiki ko da na sana'ar shi tare da ni za a yi shi har a gama kuma da zuciya ɗaya. Wannan dalilin ne ya jawo min sassauci sosai a gare su, gashi zan sha aiki idan an bani na ci, bana ci don ban saba da irin ciye-ciye haka ba barkatai. Wankin kayan Alhaji da ya cire kafin ya tashi na kwasa na wanke, sai da ya wanke wasu. Sai da Wankin kayan Alhaji da ya cire kafin ya tashi na kwasa na wanke. Kuma ya zama kullum saɓanin da da sau ɗaya ko sau biyu zai yi wanka a sati. Ga maclean da brush da yake yi akai-akai yanzu yake wanke baki da shi. Wanda na kula shi kanshi Alhajin zuwa yanzu yana jin daɗin sauyin rayuwar da ya samu. Don ko waye ya gani cikin sati ɗayan da na yi a gidan ya san ya samu sauyi sosai a rayuwar shi. Dan nakan ji matan shi suna mishi ba'a wai auren yarinya ya sa shi ya sauya ga abin da ba su san shi da shi ba a baya. Sai ya ba su amsa da nata salon. Sai ya ba su amsa da nata salon kenan, ke ai baki mun ba a lokacinki, da na sauya ɗin tun can. Ranar da na cika sati ɗaya ne a gidan har lokacin ba wani abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi. Ban ma ga alamar hakan ba daga gare shi. Ina ƙasa yana saman gado kwance, da ya kwanta kuma sai barci mai nauyi ya ɗauke shi. Sai safe. Amma a gurin mutane suna ganin akwai abin da ke shiga tsakanina da shi a cikin dare. Dan nakan ji Sabuwa na cewa da shi ya dai yi a hankali kada ya takura ƙarfin shi kan ƙaramar yarinya ya je ya jawo kan shi matsala kuma. Dariya yakan yi mata ya ce ai ya fi son haka don lokacinta ne a bar ta ta yi nata zamanin. Sauran matan ba ruwansu da sha'anina sai girmamawa, amma Sabuwa kam kullum sai ta yi ƙoƙarin sakar min magana a tsakar gida wanda zai ɓata min rai. A banza don wani zancen ma ban san wai da ni take yi ba har ta ƙare haukarta. Idan ina zaune wani sa'i nakan ce ashe haka shine aure, ba takura ba matsi ba tsangwama irin na mama a gidanmu. Gashi duk sanda Alhaji zai shigo sai ya ɗan sayo min ɗan abin taɓawa. Wata rana ma har kayan shayi da biskit da su sweet zai bayar a kawo min. Haka ya sa na saki jikina sosai da su. Wani sa'in har hira mukan yi da shi kafin ya barci. Sai dai hirar tamu nakan ga yana dariya sosai idan ina shirme na. Ranar ya dawo daga kasuwa ya tara mu a ɗakin Mama Usi, uwar gidan shi, kusan ni ce ta ƙarshen shigowa ɗakin inda suke zaune. Ina shigowa na samu guri na durƙusa tare da gaida su baki ɗayansu suka amsa min. Ina nan dai durƙushe sai cewa mama tai, "A'a, amarya samu guri mana ki zauna. Ai ina ganin magana Alhaji zai yi da mu." Na ce mama har da ni? Ta ce kai amarya ke ba matar shi bace ba yanzu har da ke mana. Shi dai murmushi ya kawai yana sauraron mu. Can bayan Mama Usi na koma na takure kamar uwata. Can dai ya yi gyaran murya alamar zai fara magana kenan a lokacin. Don haka na ga kowansu ta nutsu. Ya ce to alhamdulillah. Yau dai amarya ta gama satinta ɗaya kamar yadda shari'a ya tanada. Don haka yau ne zan koma ɗakin wacce ke da girki a cikinku. Don haka ina roƙon alfarma a gurinku. Wannan yarinyar da Allah ya ƙaddara zamanta a cikinmu da ku ji tsoron Allah ku riƙe ta amana kamar 'yar cikinku. 'Yar cikinmu kuma Alhaji, kishiya ce zan riƙe kamar 'yar cikina, ta kwana da kai in kwana da kai kuma in riƙe ta kamar 'yata. Wannan magana bai yi ba gaskiya, ka dai sake wani magana, in ji Sabuwa da ke magana a hasale a lokacin. Murmushi ya ce Sabuwa kenan ba laifi. Yadda kika ɗauke ta a tafi a hakan, sai dai sauƙin abin. Allah ya sa ba ke kaɗai nake aure ba. Kuma ba ke ce uwar gidan gidan nan ba. Kin ga ashe ba wani matsala a hakan. Ita Rahama har wani kishi ta sani a yanzu bayan ɗaukar ku uwayenta da take yi tana muku bauta. Me kuma kike so a gare ta? Eh yanzun kan haka ne.
Idan ta goge ai babu shegu nan gaba kamar mu. Balle yadda na ga kana rawar ƙafa haka a kanta, wai kai ka sami 'yar jikarka, ka saka a ɗaki kana abin da bai dace ba da ita. Haba Sabuwa, wai me yasa ba ki da haƙuri ne ke? In ji Mama Kulu matar shi ta biyu. Ya yi murmushi tare da cewa ai ba rashin haƙuri ba ne, gani take yi abin da ta zo gidan a lokacin tana maku rashin kunya shine ita ma 'yar mutane ta zo da shi za ta yi maku. Sai dai ki sani alama ya nuna tarbiyya ba ɗaya ba. Wallahi, dan ke ko kwana ba a yi ba kika fara saka ni ga fitina. Amma yanzu ki duba ƙaramar yarinya ta san darajata, ta san naku haka ma na iyalina baki ɗaya. Au to kana nufin ta fi ni kenan yanzu. Yanzu na ji magana, ai har da ka fito fili ka faɗa min ma kowa ya ji. To bari ka ji Alhaji, wallahi duk ranar da yarinyar nan ta gigin shiga harkata sai dai uwarta ta haifi wata. Don ko ban halaka ta ba za ka dawo ka samu an kai ta jiya a gidansu. Ya ce ke kuwa da kin kwana a guardroom ranar, wallahi da ƙarshen zamanki a gidan nan ya zo Sabuwa. Da kin yi nadama mara adadi a rayuwarki. Ya ce na ga abin naki ba wasa ba ne yanzu. Wallahi duk ranar da kika gigin taɓa lafiyar 'yar mutane sai na lahira ya fi ki jin daɗi a garin nan. Lallai ma ba a yi ba yanzu aka soma. Kai nan dan ka yi ɗanɗane hauka ce ka zauce kamar wanda bai taɓa jin daɗi ba. Ya murmushi ya ce kai ya a fili tare da girgiza kanshi ya ce ashe kin gane wani ya fi wani kenan. Ranta ya yi matuƙar ɓaci bata ƙarasa ba ta ji ya ce dama abin da ya sa na tara ku nan shine ke Hausi ke ce babba, ke zan roƙa alfarma don Allah. Ina son yarinyar nan ku ɗauke mata nauyin girki a gidan nan. Don kun ga ƙarfinta bai gama kaiwa ba, don Allah a ɗan sahirta mata wannan aikin har ta ɗan ƙara tasawa nan gaba. Don Allah. Cabɗijan. Ba ta iya aiki ba amma tana iya shigewa da kai ɗaki ta yi shiru har safe ko? Kai Sabuwa, in ji Mama Kulu ta ce hakan bai dace ba gaskiya. Shi fa yake da gidan shi balle ma wannan yaushe za ta iya tuƙa tuwon gidan nan haka. Ai dama na san duk da haɗin kanku don a yi min baƙin ciki kuka haɗa baki aka kawo ta gidan nan. Idan haka ne ba za ta yi girki ba sai dai ni ma na dinga yi ni da yarana kawai wallahi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.